Recording, yes, a ɗauki duk abin da ake faɗi, amma ba abin da zai zama gama gari za su ji ba, kar ya zama masu fitina. Idan aka gama tattaunawa da riƙaba na gwamnati, sai a ɗauki matsaya. To tunda ba ka da hujja akan wannan, kar mu ƙara jin kayi wannan magana. Misali, sai ya zama matsayin hukuma ne wannan, ba za a ƙara magana kan wannan abin da ya faɗa ba, daga shi ba za a ƙara ji ba, domin ya rasa hujjan da zai kare kansa akan wannan. Sai gwamnati ta doka. Zai yi ce ai ba doka, akwai 'yancin magana, akwai kaza, akwai kaza. Abin da nake son mu fahimta shine, abin da nake so mu fahimta shi maganan 'yancin magana da doka da menene, in gwamnati tana son ce abu tana yi. Mun ga yadda gwamnati take samar da doka a cikin awa 24, ko ba haka bane? Mun ga yadda ake samar da doka, a aiwatar da shi, a zartar da shi, gwamna ya sa masa hannu, saboda gwamnati tana da interest. To wannan ma gwamnati za ta iya samun interest in lamarin addinin al'umma ya dame ta. A yi doka, ok, idan a mutum ya zo da irin wannan, duk wanda ya da'awan malanta, kuma an yi wannan 1978-79 da Sheikh Abubakar Gumi da sauran malamai, ko an zauna zamanin sojoji ma an zauna an yi abubuwa, kuma an ɗauki matsaya. Duk da yake ba doka aka mai da shi ba, amma an ɗauki matsaya. Zai ka ce to ai ba a bi matsayin ba, wannan kuma magana ce ta wani lokaci. Dan ba haƙƙina ne ko haƙƙinka tirsasa bin matsaya ba. Wannan ba da alaƙa da malami, haƙƙin gwamnati ne. Gwamnati ce in tana so kuma tana son ta yi abin da ya kamata, za ta tabbatar an bi wannan abin da ta aka yarjejeniya a kai. Haka kowace matsala in ta taso a riƙa binta ta wannan hanya. Don haka ina goyon bayan a tattauna da kowane malami. Yanzu wanda suka fito suna fitinan al'umma da sunan Alƙur'ani da ƙin hadisi, ba laifi a zauna da su, da irinsu wanda suka dace da su. Ba wai dole ana nufin sai sun zauna da manyan malamai ko kaza, kuma ba zama ne da za a yi a bainal mala'i, zama ne da za a yi a tsare. Idan aka yi wannan aka sami matsaya, to sai ya zama wannan matsaya ne, ana da record na duk abin da aka yi, ana da record kila video da audio a rubuce ga duk yanda aka yi abin. To sai a tabbatar da wannan matsaya ne. Malam wane, an hana ka in za ka yi wa'azi banda wannan matsalar, banda taɓa wannan abin, an hana ka a hukumance. Ina fatan mun fahimta. Ni ina ganin wannan shine halli. To a matsala ta yanda aka yi zaman tattaunawa da shi, akwai huruqat, abin da aka fitar da shi jama'a su gani, akwai huruqat. Sannan irin matakin da aka ɗauka bayan nan, aka yanke mashi hukuncin kisa akan yayi zagi ga janabin manzan Allah. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine ni nake da saɓani a ciki. Zagi ne ba shakka ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ga magabata, ba shakka maganganu ne ƙazamai ƙwarai da gaske, babu kokonto cikin wannan. To amma kila me ya kamata a yi a wannan yanayin, ya za a wato yi mu'amala da wannan waƙi'in ko wannan zahirar, to shine kila muke da saɓani da mutane da yawa a ciki. Allah Ubangiji ya taimake mu. To kuma kamar yadda na ce, lallai wannan misalin da aka kawo din lallai da gaske ba ilzam din bane, tuhuma ce ƙarara mummuna ga wanda suka yi riwaya. Ba wai yana ƙoƙarin ya ce abin da suka ruwaita kenan, wal iyazu billahi, kuma ba abin da suka ruwaita din ba kenan. Duk da wani ma har wannan din zai iya ɗaukan shi a babin ilzami, amma dai baya daga cikin babin ilzam wannan.